Sunana Hassan Usman Kwalba, DPO Illela. Mun zo nan garin ne don mu jajanta muku, ko da yake ni tun shekaran jiya ina tare da ku. Tun daren shekaran jiya har zuwa jiya muna tare. To ya shugabanni na, that is Commissioner of Police na jiha, ya ga ya kamata ya turo wani wanda ya fi ni domin jajanta muku, domin ku sani cewa abin da ya shafe ku ya shafi kowa kuma ya damu kowa. Sannan idan an zo, shi wanda ya turo.
Falaki da Nasi ƙafa ɗaya ɗaya. Bismillah. Bakin da sun ka zo mana Ubangiji Allah, ka mana su lafiya, Allah ka maida mana su lafiya.
Wa anta الرازقين يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. Ya Allah, waɗannan bayin Allah da ka karɓi, Allah ka ji kansu da gafara. Allah ka ji kansu da gafara. Waɗannan baƙi da suka zo wurin ta'aziyya waɗannan bayin Allah, Allah ya saka muku da alheri. Allah ya saka muku da alheri. Yadda kuka zo lafiya, Allah ka tashe ku lafiya, ku je gida lafiya, ku samu yan uku lafiya. Allah ya wani muka da duniya. Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karanta Fatiha jama'a.
Fatiha gaba ɗaya.
أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
Alhamdulillah. Salati 11.
Assalamu alaikum. Sunana Hassan Usman Kwalba, DPO Illela. Mun zo nan garin ne don mu jajanta muku, ko da yake ni tun shekaran jiya ina tare da ku. Tun daren shekaran jiya har zuwa jiya muna tare. To ya shugabanni na, that is Commissioner of Police na jiha, ya ga ya kamata ya turo wani wanda ya fi ni domin jajanta muku, domin ku sani cewa abin da ya shafe ku ya shafi kowa kuma ya damu kowa. Sannan idan an zo, shi wanda ya turo ya duba ga hanyoyi wanda za a bi a magance faruwar irin wannan al'amura. Wanda ya zo yanzu haka nan shine area commander na mai kula da area Gwadabawa, wanda ta haɗa da Illela da Sabon Birni da Gada da Wurno da Raɓa. Shi ne nan muke tare da shi, shi ne ya zo a madadin kwamishinan 'yan sanda. Mai girma area commander, bismillah.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana ACP Halliru Gwarzo, Area Commander Gwadabawa. Wanda Gwadabawa ta ƙunshi yankin gabas ko gaba ɗaya. To, na san dai ba baƙo nake nan ba. Ko sun san ni ko kuma da ke na ɗan daɗe da yin DPO a nan. Shekara 12 suka wuce, 12 suka wuce ina DPO. To, na san wasu ba su manta da ni ba. Wani abu da ya auku, ina muku jaje, Ubangiji Allah ya ji kansu da gafara. Ubangiji Allah ya ji kansu, Allah kuma ya kawo mana sauƙin wannan al'amari. Allah sa wannan ya zama na ƙarshe, insha Allah ta'ala. Kuma mai girma kwamishina ya ce muku jaje, shi ma yana muku ta'aziyya. Kuma sannan ya ce mu zauna da ku mu yi mitin a da hanyoyin da ya kamata a magance wannan abu, a ba da shawarwari wanda za a aiwatar da su insha Allah. Kuma muna kyautata zaton cewa in Allah an yi wannan, za a samu maslaha, a samu zaman lafiya. To shine dalilin sa na zo, da dalili biyu ne, ɗaya ta'aziyya, ɗaya kuma a zauna a tattauna a abin nan, in an ƙare mu gaya ma kwamishina ga abin da muka tattauna, kuma ga hanyoyin da muka ga ya kamata a bi domin a kawo maslaha akan wannan abu. Assalamu alaikum.
Da yake muna maraba da manyan baƙin mu waɗanda suka zo wurin yi mana ta'aziyya da kuma yi mana jaje. Da yake shi shugaba na area commander abin da yake wa gabatar da ma jama'a na kokensu mun riga mun kai musu. Kuma mu dai mun yi alƙawalla da su cewa duk wani abun da mun gani za mu gabatar da shi zuwa ga hukumar su, zuwa wurin DPO. Yake shawarwarin da muka ba su, mu dai ƙasar ga dai mun san zaman lafiya muka nema. Shi dai al'amari ya riga ya faru, baka da wata dubara sai dai abin da Allah ya yi.
Duk nan dai da muke musulmi muke, yana iya faruwa gare ka ko kuma shi faru ga wani ɗan uwanka. Ni nasiha ta guda, abin da duka al'umma ta, abin ga mu tabbatar da shi Allah ya riga ya kawo shi, kuma Allah ya ƙaddari mutanen ga an cimma lokaci. Babu shugaban da ka son a ce koyaushe ƙasa ce babu zaman lafiya. Wa'anga mutane da suka zalunci 'yan uwanmu, Allah ya san su, kuma shi Allah zai bayyana su. Kuma muna ba mutane shawarori kamar yadda hukuma ta ɗauki, za ta ɗauki ƙididdigar ya za a gano mutanen nan. Allah jama'a su ƙara, muna ƙara ba su hankuri su bari mu bi hanyoyi a hukumance wanda hukuma za ta gano me a gaskiyar ɗumumu. Shi a bayanin da nika yi muku don mutane su jiya gare mu, muna nan mun bi hanyar nan da mu da jami'an tsaro. Wannan bincike nasu na don su a ahalin zikir, su an masana abin. Duk wani wanda zai faɗi maganganu ne in ba hukuma ta shigo ba, yanzu labarin banza na zai. Amma insha Allahu muna ƙara ba ku hankuri 'yan uwanmu. To Allah ku ƙara jurewa bisa ga yadda kun kai mana biyayyan nan, muna tare ku kuna, muna ba ku hankuri, wasu rayuwarsu ya ɓaci. Allah muna fatan ku yi mana addu'o'i, Allah ya bayyana mana wa'anga azzalumai. Assalamu alaikum.
Wanda da matankari sun yi bayani. Za mu iya ba da dama ga wasu 'yan gari wanda yake da wani abu da zai iya cewa ko shawara ko wani tsokaci da zai yi. Yana daga cikin abin da ya kawo mana don a ba wa kowa dama fili. In kana da wata shawara mai amfani wadda za ta taimaka, kar ka ji komai, ka fito ka faɗa. Kusan nakan magana cewa yanzu tsaron ba mu masu sa uniform mu ne jami'an tsaro ba, ku ma jami'an tsaro ne. A duk inda kake jami'in tsaro ne kai. A gidanka kake, a gona kake, kai ma jami'in tsaro ne. Ba wai mu da muke sa wannan kayan ne muke jami'an tsaro ba. To idan akwai wani wanda yake da wani shawara ko wani tsokaci, mun ba da ƙofa.
Kan mutum ya ce ba an ta yi a ce ga mutum ya so shi
Kada bayan sai mun tafi a ce da ko da me yasa ba a ce kaza ba, ko ai me yasa ba a gaya hukuma kaza ba.
wanda adda magana ta
To ga dai hukuma a gaban ku.
Game da wanga yanayi, shawara biyu ne zan bada.
Me sunanka?
Sunana Musa Hanya.
Musa Hanya.
Eh, shawara biyu ne zan bada. Na farko dai, kamar yadda an kai muna aka ba mu jami'an tsaro, mun gode. Na biyu kuma, muna son a ba mu goyon baya ga 'yan bangar da a gare mu a nan. Domin 'yan bangar da a gare mu su akwai wa'anda Fulani suna taƙaice da su. Sannan an ce ba a cin gari sai da ɗan gida. Idan babu ɗan gida ciki, to ba a cin gari. Duk inda wani abu zai faruwa, to sai ɗan gida ya shigo gaba. Don haka muna da buƙata ga gare ku, ku ba mu goyon baya mu ƙara jami'an tsaronmu, mu na 'yan banga, da kuma jami'an tsaronku suna tare da mu. Hakika in an kai haka, to akwai hanyoyin da za a bi wanda za a ci galaba wa lalura. Amma duk wani abu wanda za a ɗauka, wani mataki wanda za a ɗauka, in ba wa'anga hanyoyin an kai ba, to ba a cin wanga galabar. Wanda ya sani ɗan gari na ya san inda wannan mugun ga shigowa, to in yana tare da jami'in tsaro za a yi aiki. Amma idan kai kaɗai, wanda yake yana da bindiga, kai kuma baka da ita, ya za a yi ka ci galaba gare? Da haka magana ta gaskiya, sai jami'an tsaro sun shigo idan ana son a ci galabar wagga lalura. In babu su ciki, wala ba a cin galabarta. Sannan in ba su ciki, to da mu da Kalmalo mun shiga uku. Babu wani ɓoye-ɓoye.
Gaskiya ba.
Suna takaicin mu, suna takaicin Kalmalo, kuma suna da buƙatar su tarwatsa mu. In ba faɗa muku, mu faɗa muku wanka. Hakika babu ala shakki da sun kaɗo wanga mataki sun ci nasara. Sun yi sun huda sun ga jini. To ba baji za su yi. Karen da ya cizo ba a kan mai an ka bugai ba, ko an ka ɗaure shi, gobe dawa za shi. Na haka, assalamu alaikum.
Jama'a, assalamu alaikum. Ko da na san dai A faɗi shawarwari game da yadda za a kawo matsala a daƙile ta. Kamar mutane su bada bayani, shin me ya kawo wannan abu, kamar me ake gani ya kawo? Don ba ka sanin mataki ɗaukar mataki ka ɗauka sai ka gane me musabbabin abun nan. Muna son mu sani shin me yasa ai ba ka mana kaɗai gari ba ko? Duk me yasa nan kawai suka yi wani abu?
To, alhamdulillah.
Kamar a misalin kamar wani bayani shine mun ga matsaloli sun auku yankin Raba-Raba, Goronyo, Isa, Sabon Birni. To mostly wani lokacin abin da ke kawo wannan matsaloli tsakanin Fulani da abin da 'yan sa kai ɗin nan, shi sa aka ce ma an bani ɗinsu. Saboda sun suke kawo matsaloli wani lokacin. Mutum bai laifi ba, Bafulatani a kama shi, a ci tarar shi, a ci kuɗin shi ko a buge shi ko a wani abu. To wannan yana kawo matsala. To muna son mu sani shin me ya kawo wannan nan a nan ya kawo wannan matsala, shin me ake gani kamar ya kawo? Don ka faɗi a bayanin ka ce akwai matsala tsakanin su da 'yan banga. To kuma baka faɗi matsalar nan wace iri bace ba. Ya kamata a san matsalar wace iri ce don a san matakin da ɗauka na gyara.
To alhamdulillah. Matsalar da ta kamu a nan ga dai yankin mu da Kalmalo matsala guda ce. Ranka ya daɗe, kana da naira 100,000 ga aljihunka. Sai mutum ya taho ya ce dole ala tilas sai ya ɗebe su daga aljihunka. Ya za ka yi? Ba mu da takama sai da noma. Ba mu san wani abu sai noma. Ba mu da wani abu da ya kawo mana tashin hankali tsakanin su da mu da su sai noma. In kuma buƙata aka yi mu bar noman, sai mu bari. Sai ina na za mu nema abincin da za mu ci? Allah da ya halicce ka ta hatsi, bai ce ka yi kwance gidanka ba don ya kama abinci. Sannan yau a ce ba noma na muka yi ba, shi in sata ta muka yi, muna isa mu zauna gidajenmu? To sai mun ka to da mu da ɗiyanmu da sauran 'yan uwanmu mun ka ce noman za mu yi. To kuma noma yana son ya gagare mu. Ba mu da matsala da su banda noma. Za mu yi noma, karkara ba ta isa tashi ba, su to su nuna hin ƙarfi sai sun ci karkaran nan. Babu wani abu wanda wanga. Babu shi, ranka ya daɗe. Ba dai faɗa muka neman su ba. Ba mu neman su tashin hankali. Ba mu da buƙatar ai wani abu wanda ba na daidai ba. Amma yau ka noma abin da kai da ɗiyanka za ku ci, a ce za a zo a mummuke cikin dare. Ranka ya daɗe, ya za ka yi? Ba ka da wata hanya. Shin sata aka son mu tai mu rinƙa yi? Ko ku tare hanya aka son mu tai mu yi? Ita an matsalar mu da su. Babu wata matsala ita ta wagga. Ranka ya daɗe, ikirari suka yi. Har kada suka ca suna zuwa cikin wadama suna ci, balle nan tudu. Suna ikirarin wanga. Sannan babu wala wanda wani abu wanda ya kawo mana wagga matsala banda noma. Wallahi shi na. Yanzu ranka ya daɗe ka noma. A matsalar yanzu bana, ni a kaddara in banda Allah ka matsala ina iya buhu 40 na wake. To ranka ya daɗe, shin wannan 40 da in ta in yi sata da in to in yi noman ga in samu buhun ga 40, wani zan yi? To sai an ka to an ka ce dole ala tilas sai an canye abin ga. Sannan idan ka tai kace za ka tsare kuma a ce halin ka za a yi. Shi an matsalar mu da su. Babu bugu, babu mu kama su mu ci mutuncin su, ba mu kama dukiyar su mu ce a'a dole ala tilas sai mun aza musu tara. Sai dai wanda an kawo ɓanna, ai an kai ma ɓanna ka gani ka gai ga hukuma, hukuma ta biyo ma haƙƙinka. To shi a ba su da buƙata. Ita an matsalar mu da su, ranka ya daɗe. Assalamu alaikum.
Irin shawarar da nake da ita, an ce kowa ya ba da shawarar shi. To ni shawarar da nake nema ga hukuma, muna roƙo su diba su gani wagga lalura, a ɗauki mataki. Abin da muka roƙo, a ɗauki mataki tun ba mu kai ga roron wake ba, a ce akwai jami'an tsaro ta wurin nan da suka shigowa a sa su. Kahin, kaga kahin duk wannan lokaci shi kama mu kai ga roron wake, an sa jami'an tsaro mu ɗebe abin mu lahiya lau, babu wata matsala. Amma da zaran babu jami'an tsaro kamin wannan lokacin, to matsala akwai ta. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. A matsayina dai na iyayena da 'yan uwana, ni ma zan ɗan ce wani abu da ni da ni mutane. Saboda haka, shawarar da zan bayar ita ce, idan lokacin da Allah ya gwada muna noma ya kama, Zuwa an ɗebe hatsi, kakin hukuma ta zaka ta yi tsaro. To ya kamata kakin karkara ta tashi ana iya sanar da manoma ga adadin da ya kamata ku yi sauri ku gyaggyara kayanku. Dalili da mi Fulani su ma za su zo su ɗan samu abin da suka ba dabbobinsu. Saboda mi shi bahillace shi yana kariyar dukiyarsa, kai ma manomi kana kariyar dukiyarka. Kaga bai yiwuwa ashe dan gyaran dukiyarka ka cinye ma haƙƙin wani. Saboda haka shawara ta ita ce, idan an ka ɗauki wannan mataki, to Allah ya gwada mana ga jami'an tsaro, to lokaci sai a sanar da manoma, don Allah ku yi ƙoƙari ku gyara wata ɗaya ko sati 3 ko sati 4, gyara kayanku. Dalili da mi duk inda kayanku suke kun gyara, su ma sai su shigo. Kaga an yi salum alum, kowa an ba shi haƙƙinsa. Saboda mi zub da rayuwa abu ne mai muni. Yau an kashe maka ɗan uwa, kaga su waɗannan suna da iyalai. Shin yanzu kai kana da misalin ɗa biyu ko ɗa uku, ɗan uwanka babu su, an kawo ɗiyansa an ƙara maka. Shin ya za ka yi da rayuwarka, jama'a? Saboda haka wannan nauyi yana kan ku shugabanni, mu ma yana kan mu, mu ma sai mu kan mu haƙuri da jaraba da Allah ya kawo mana. Kuma babu abin da za mu cewa sai mu duk Allah shi kawo mana wannan sauƙi. Duk inda babu zama lafiya, to wallahi wannan rayuwa ta samu kunci. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Wannan jawabai da aka yi suna da muhimmanci kuma mun ji daɗin su. Allah da kuma za mu isar da su saƙonmu ga shi mai girma kwamishina. Sai dai kaman yallaɓai, kamar na fahimci kaman dai nan akwai manoma da yawa ko?
Ƙwarai.
Akwai Fulani irin su Arɗo Miyetti Allah da sauransu, na ga kaman ba kowa nan gefen.
To babu su turar da faɗan gaskiya mu babu wani.
Babu, duk kun ba kowa. In ka ga da kuma sai mu ji ta bakin su, shin me yake kawo, me yasa suke wannan? Dan na san dai lokacin da DPO a nan akwai ana ba da wa'adi na tashin karkara. Kuma lokacin ana yin patrol a shiga lungu-lungu ana kulawa patrol da wannan. So ana ba su bakin cewa za su yi haƙuri har lokaci, har wa'adi ya cika. Ba manta ba har shi uban dawaki da shi ake zagayawa. Da 'yan sandan mu ana bi ana patrol ana tabbatar cewa dai an bi wannan doka har a tashi gaba ɗaya. To ba sani ba wannan doka ko tana har yanzu akwai ta, akwai wa'adi? An sa wa'adi.
Assalamu alaikum. Bari, ranka ya daɗe, wannan magana wa'adi da ake yi, an yi ta. Ina jin matankari, ina jin ka je meeting ɗin ko?
Na zo meeting.
Ina jin kana wajen meeting. Mun zauna da local government chairman da secretary, that is local government executive council gaba ɗaya. Aka zauna da kansiloli, yan Miyetti Allah, da duk wata dai ƙungiya ta manoma da kowa da kowa. An zauna da su, aka tsaya a matsaya ɗaya. Suka faɗi lokacin da su Fulani suke so, su manoma suka faɗi lokacin da suke so. A ƙarshe aka zo aka tsaya a tsakiya. Ina jin aka ba da sati, kwana 40 ne aka ba da, wanda har yanzu dai kwana 40 ɗin ba su
Sun sati 3 ne.
Na?
Sati 3.
Sati 3.
Suka rage wani ba.
Ya yi yawa. Sati 3 ne ya rage ko? To lallai an yi wannan zama kuma an yarda. Fulani sun yarda, manoma sun yarda, su Fulani sun yarda. Kuma hukuma ta yarda, local government. Ina jin har a rediyo ma an yi sanarwa. Da dukkan wanda yake sauraron rediyo, har a rediyo an yi sanarwa ga lokacin da aka bayar na tashin karkara. To kamar dai yadda muke ta magana cewa dai abu dai Allah ya kawo shi. Duk yadda za a yi dai a gaya za a yi abin kada ya faru, mun bi wannan hanyoyin. To amma Allah cikin ikonsa, cikin mahfuzul kitab, Allah ya rubuta wannan abin sai ya faru. Kuma ba wanda ya isa ya kauce. Yawwa, amma kamar shawarar da shi wani matashi ya zo ba da nan, da shi wannan bawan Allah cewa yana da kyau jami'an tsaro su zama tare da ku. Za mu ga yiwuwar barin jami'an tsaro na dindindin in ya so a haɗa su da 'yan banga. Ba don komai ba, ko da ba su zauna dindindin ba dai, in ya so in karkara ta tashi an gama abubuwa muna iya mu mai da su. In ya so sai baɗi kuma idan irin wannan ɗin ta sake dawowa an yi shuka ana dab da girbi, wataƙila sai mu turo muku jami'an tsaro ɗin mu haɗa su da 'yan banga ɗin. In Allah ya yarda, mai girma area commander, zan ɗauki wannan magana tasu, zan turo musu waɗanda za su zauna da su ko biyar haka, whatever da haka dai su haɗu da 'yan banga. Kamar yadda ya magana, da ɗan gari ake cin gari. Mu baƙi ne. 'Yan banga sun fi mu sanin sirrin ƙasar ku. Yawwa, in ma misali ka bar 'yan sanda guda 100, wani ya zo ya ɓarna ba san waye ba, sai dai a ce ga can, ga can. Amma ɗan banga zai ce, "A, wancan Ja'e ne." Haka ne? Yawwa, ko wancan Musa ne. Kaga ko ya gudu, An san Ja'e ne. Wannan gaskiya ne, magana ka da ɗan gari ake cin gari. Insha Allah za mu yi wannan, za mu je mu yi wannan insha Allah.
Jama'a, assalamu alaikum. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Bashir Muhammad Ciya Ciya, Kansila Kalmalo. Na miƙe don in ƙara jajanta ma 'yan uwana Kalmalawa da kewayenta, da kuma ja hankali ga dukkaninmu da mu kai zukatanmu nesa. Mu ɗauki cewa a matsayinmu musulmai, kamar yadda muka san cewa kullum nafsi za'iqatul maut. Kuma bayan haka nan, kowane ɗan adam mahi yawanci muna gani akwai hanyoyin da a sanadiyar rasuwar mutum. Waɗansu wuta ce sanadin ƙarshen rayuwarsu, waɗansu ruwa, su kuma waɗannan bayan Allah 'yan uwan musulmai namu, kun ga yadda su ma Allah ya ƙaddare su. To wannan dama Allah ya riga ya rubuta hakan ga. Abin da muke so mu fahimta a nan ko mu mai da hankali a kai shine, don Allah mu guji zuciya, mu kai zuciyarmu nesa, kada mu ɗauki doka a hannunmu. Na sani cewa mu mun gani, mun gani, mun gani, mun shaida cewa akwai waɗanda sun yi niyyar ɗaukar mataki, amma alhamdulillah muna godiya da irin goyon bayan da kuka bamu. Lamari Allah ya taƙaita shi, kamar yadda kuka yi ƙoƙari kuka kai zukatanku nesa lokacin da abin ya faru. Da Allah ku daure ku ci gaba da danne zukatanku. Insha Allah wagga hanyar da za a ɗauka ta hukuma ita ce mahi a'ala da iyawa Allah da ikon Allah. Idan aka sa hukuma cikin wannan lalurar, za a kai ƙarshen wannan. Bayan haka, abu na biyu, ina so in ba da shawara ga shugabanninmu sarakuna. Shawarar da zan ba su, na ga har yanzu ba a taɓo wani layi da nika so a taɓo ba. Gaskiya akwai wata babbar matsala wadda duk Najeriya gabaki ɗaya, ko in ce duk ko ina, in dai game da matsalar Fulani da makiyaya ne, manoma da makiyaya, wallahi in dai ba a gyara wannan matsalar ba, za a taɓa samun zaman lafiya ba. Aiki tun farkon aiki, tashin farko aka fara da matsala. Matsalar da ake farawa da ita, mun sani akwai hanyoyi na shanu da hukuma ta tanada, su ne burtulla, burtali wanda shanu ka bi. To gaskiya akwai waɗansu waɗanda ke taka ƙa'ida, ka wuce ƙa'idar wurin da an ka tsaya. To idan ka zo ka nome ma hanya, ka nome ma nagge hanyar da take bi, kamar hanyar ruwa ce fa. A duk lokacin da shanuwa za ta, duk lokacin da ruwa sun ka tunkaro ma hanyar su, duk inda suke sai sun bi. Don haka a kula da wannan ɓangare, duk mutumin da ya san cewa yana noma cikin burtali, don Allah kafin hukuma ta shiga, ya maka ni salama, ya ba da wannan wurin, ya hiddan ma shanu hanyar su. Kaga wannan wurin, idan makiyayi ya biyo aka ga ya hita burtali ya shiga gonanka, to wannan shi na da laifi, duk hukuncin da za a mai za a mai. Kuma ba dan ya shiga ba ka ɗauki doka a hannunka, still akwai hukuma, ko ina akwai jami'an tsaro, kai ma jami'in tsaro ne, sai ka taho ka ba da rahoto ga abin da ka faruwa, a ɗiban maka haƙƙinka. Bayan haka akwai matsala ta biyu kuma a gandaye ma, ko ina akwai gandu. Su ma cikin gandaye ana samun waɗanda su kansu manoma ne, amma suna kan kansu cikin gandaye inda shanu ke hutawa. Kaga ka zo kayan noma inda shanu ke zuwa ta huta, kuma idan suka zo wurin suka ci ma abinci, kuma sai ka ce an ci maka. To gaskiya sai an kula da wannan. Ina magana akan kahin a yi noma har a wagga hitina ta taso da ake magana yanzu ne. Da fatan Ubangiji Allah ya shi sa wannan ya zama shine na farko da kuma shine na ƙarshe. Allah shi taƙaita mana wannan lalura. Ubangiji Allah shi mana tsari da sharrin shaiɗan da sharrin halitta gabaki ɗaya. Assalamu alaikum.
Muna da yaƙini da sani cewa duk inda za ka ga an yi ɓanna, wagga magana ba ita ce kawo wagga ɓanna ba. Ni gani nan, ga shaida nan, na sai gandu, ya turo mutane ne, gona ta ni sai bakin gandu, sai da an kai taki 12 nake a bar ma hillani su. Dalili ni, dalilin a zamana lahiya. Sannan Bashir, magana da haka tana da gyara, ban barin sai ka hita in waɗa ma ita. Shin Bashir, lokacin da an kasa rana, Matankari ya zo, an kai mitin da shi, ya sa rana, sahiya ta waye sun ka ɗauko hanya sai da sun ka kai Tsamiya, kana ina?
A ni wannan shaida nake.
Ai abin da ka faɗi A ranar da Matankari ya zo ya zamna, Matankari an zamna da shi, an sa dai yau.
kuma na ji responding.
Sahiya ta waye sun ka kai Tsamiya.
Musa.
Ranka shi daɗe, akwai amsa da zan ba su.
Nan mun zo ne don misali don gyara. Kuma shi honorable ya yi magana ne akan idan akwai irin wannan a guji wannan. Ba ya ce ko mutanen Runji haka kuke yi ba, ba ya ce Isa ko Musa ya yi shuka a burtali ko a fako ba, ba haka ya ce. Idan akwai irin wannan abubuwan, a guji irin wannan abubuwan.
Mu a gaskiya nan ba.
Assalamu alaikum. Wato yawa shi dai amsa. Wato Kacokan ni abin tashin farko na ce a matsayi
nan babu. abin da naka faɗa ma.
Garin Rinji ba. Ina so mutane ku sani cewa honorable ba Rinji kawai yake wakilta ba. Akwai garuruwa da yawa ƙarƙashinsa. Yana magana ne zan iya cewa general ko ko ce gabaki ɗaya al'umma ne da suke ƙarƙashin yankin ward nashi. Ba wai ya ce a'a Umaru kuna shuka a burtali ko kaza ba ne ba. Wannan jan hankali ne. Jan hankali ne. A guji wannan ɗin. Magana ta gaskiya, irin wannan ɗin yana kawo yawancin rigingimun da suke faruwa. Magana ta gaskiya a wurare da ina saurare ni mun. Yawancin wurare ɗin wallahi abin da ke faruwa kenan, ka ga burtali an nome shi. Hanyar shanu inda duk za su bi, kamar yadda nake faɗa kullum ina faɗa, kamar yadda honorable ya magana, da saniya da ruwa kusan abu guda ne. Saniya ce yanzu nan za a tafi da ita Makurdi kiwo da rani. In ka sake ta daga Makurɗin nan za ta zo za ta wuce Konni. Ta san duk inda ake sauka da ita a huta, a sha ruwa, a ci gaba. Ka sake ta kawai. Ba wata kana kora ta ba kan ita, ka sake ta tun daga Makurdi. In yar Konni ce, wallahi duk inda ake bi ta sani. Inda ake tsayawa a huta ta sani. Ba sai kai mata magana ba, sai ka tsaye da ita ba. Ka dai bi ta kawai. To a irin wannan wurin a ce kuma a'a an san nan wurin saukarsu ne, kuma sai aka sayarwa da mutum, ko kuma ba a sayar maka sai ka je ka bi 'yan siyasa sai aka baka wurin, kuma in ka zo kai shuka aka yi ma barna, kuma sai ka ce a'a rigima ta zo. An yi adalci?
A ba ba.
To ina kan maganar da honorable yake kenan. Kada a sa wani saɓanin fahimta.
Kuma don Allah daga ƙarshe, wanda da wanda ta wa daɗi da wanda ba ta wa daɗi, don Allah shi hankuri. Wannan an ba kowa dama ne ya faɗi abin da ya kamata a samu zaman lafiya.
Kuma ai mun faɗa mana irin yadda shi wanga ƙoƙari. Shi wanga yana
Daga cikin ƙorafe-ƙorafen da mu talakawa muke kai ɓangaren hukuma ko wurin hukuma, har yanzu wannan matsalar da muke kuka da ita a matsayin karkararmu ta tudu inda ake noman amfanin gona na tudu, to har yanzu matsalar nan tana nan fadama. Don ko jiya jiyan nan ina fadama ina bai, Fulani suna shiga tsakanin inda aka cire amfanin gona, ga wannan bai cire ba, ga wancan bai cire ba, sai ga sun gargaɗo bisa to jiya jiya kusa. Kaga yana da kyau a ce hukuma su dai masu iko musamman na gari gwargwado suna da masana irin abubuwan da ke faruwa tsakaninmu da fadama. Har yanzu wannan karkarar da muke cikin ta wagga fadamar, har yanzu kwanan baya ba a wuce sati 2 zuwa 3 ba, kiwon dare suke shigowa daga ɓangaren Nijar, irin ɓangaren Ƙaura ɗin nan ko abin da ya ɓangaren Kwanne, cikin dare suka zo kwasu a sai a tattake ma amfanin gona. Kaga wannan abubuwan ya kamata a ce sarakuna iyayen mutum da suna da masanin lalurar ga su ƙoƙari su kai ta ga jami'an tsaro a ɗauka mana mataki. Wanga abin da rana suke yi yanzu jiya jiyar haka wallahi hillani na nan cikin bisa cikin amfanin gonar mu. Kuma lokacin da za ka zo a kai ma mutum magana, sannan na wani tashin tashina zai taso. Don haka ni dama ɗan koke ne ke so in ƙaro kenan bisa ga abubuwan da aka yanzu maganar da ake. Yanzu na san yanzu in mun ka tashi da za a shiga fadama, za a zaga, ba za a rasa ganin Fulani cikin ta ba. Kaga baiwa wancan ya cire amfanin gona, ka ce tsakanin amfanin gona wancan da na wannan, ka ce ka gargaɗo dukiya da ta kai 30 ko 40 ko 50, kai aka yi control ɗinta. To sannan duk mutumin da an ka zo an ka canye mai amfanin gona, to me zai ci? Kaga amfanin hukuma ta shiga tsakanin mutane. In har za ta iya ba Fulani kariya, to su manoma fa? Ko in za ta iya tsawata manoma in an yi musu ɓarna, to su masu ɓarna ba ta iya tsawata su? Don Allah muna ƙoroko ga hukuma, tun daga iyayenmu sarakuna har zuwa shugabanni wanda Allah ya ba kaki, don Allah ya ƙoƙarin kowane ɓangare a yi ƙoƙari a bashi haƙƙi ne. Mu abin da a kokenmu kenan. Assalamu alaikum.
To mu abin da ya dame mu mutanen Kalmari, duk bai hillani ba, ɓanna a canye. Yanzu haka duk ɗan dawa guda baka samu duk karkarar Kalmari. Duk an canye.
Wallahi duk sun canye. Mu ba mu da matsalar burtali. Mu abin da an cutar mu, aka cutar mu, kaga da an ce ma mun fara yanka hatsi, shikenan sun kama shiga cikin gonaki kenan, babu duk wata magana. Mu abin ya kai mu da ko a'a. Saboda faɗa ɗaya ka tsakanin mu da su. Saboda faɗa ɗaya suka yi. Mu dai tashin hankali tsakanin mu da su. Mu shi da abin ya sha mu da kai. Ya kai mu da ko a'a wallahi. Wallahi abin nan ya hitine mu a cikin zuciyarmu. Ko kwanta mun ka babu kuɗi mu ko ne abin ga. To akwai mai dami 100, akwai mai dami 50, mai dami 40, mai dami 30. Wallahi ko guda babu da duk aka duk Fulani suka canye ta da dare. Ga bindigogi, in an ka zo wurin ko a kori Fulani, a kori shanu, sai su saka suna ta harbin bindiga. To, ina na Amurka zai kawo sauƙi? Mu abin ya sha mana kai wallahi, akan hitina tsakanin mu. Babu duk wani abu banda iyaka in muka gama noma na zo a zo a
Baba, mun gode.
Amma mun kai ta shawara a tafi tsakanin mu da su.
Kamar yadda
Allah ya shi mu tsakani da su, kuma mu tsakani da su.
Kamar yadda ka ga irin wannan zama da muka zo muku, wataƙila ina jin wannan ko shine na farko ko na biyu. Ina jin an taɓa haka a cikin garin nan wannan garin. Ina ga wannan shine zama na farko da aka fara yi a garin nan.
A garin nan.
Da ana yin zama amma ba a garin ku ba nan. Amma wannan karan sai muka ɗauko shi muka kawo zaman nan garin ku, ƙasar ku. Wannan zai nuna maka cewa lalle yanzu ɗin mun tashi tsaye muna neman maslaha ne. Yasa har muka zo mu da kanmu, ba mu kirawo shugabannin ku su zo ofis mu zauna da su a can ba. Muka ce mu zo ku ɗin ma talakawan da kowa yana da albarkacin bakin da zai tofa. Shi yasa muka ce lalle mu zo nan mu da kanmu mu ji daga gare ku, ba daga shugabannin ku ba. Su ma su faɗa shugabannin naku, kuma yanzu ga ka kai ma ka faɗa abin da ka Kuma za mu ɗauki duk wani abu wanda yake da zai amfani, za mu ɗauka, za mu kuma mai amfani.
Ƙwarai ku.
Na gode, baba.
Madalla, mun gode.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Sani Hantsi Karmalo, chairman na ƙungiyar manoma na Illela Local Government, AFAN. Na miƙe tsaye ne domin in ba da shawarori guda uku. Zan ba da shawarori guda uku. Kusan dukkan dai abin da an kai magana tsakanin Fulani da manoma, dukkan ne bai wuce noma ba. To, kamar yadda Gwarzo ya bayani, mun sani lokacin akan zauna da Fulani ne kahin lokacin tashin karkara shi. Duk lokacin da za a ce bahillace guda ya shigo karkara yau, wani abu ya samu, gobe an yi zama, to wannan matsalar ba za a yi maganin ta ba. Sun riga karkara sun buɗe ta. Saboda abin da mun ka sani, kahin a fara sare gero, sai an sare gero, an yanke, an ɗebe wake, ake yanke dawan nan hwara da ake ce ma cire kunya. To duk akan ɗauki mataki da hillani ko sa wani lokaci da su ko wa'adi kahin a yi waɗanda ayyuka. Akwai wani lokaci da ake ce ma isa hatsin kare, ban san dai ko waɗanda ba Hausa nan ba ko sun san wannan. To lokacin da ake ɗebo tumu, tumu wanda ake gasa. To a wannan lokaci mun ka sa ana zama da shugabannin hillani da shugabannin manoma da jami'an tsaro da local government da gwamnatin jiha. A zauna a ce daga ran da kaka ta kai an samu Fulani lokaci zuwa lokaci kaza. In ka cire, in baka cire ba, to idan wannan lokaci ya yi, Fulani za su shigo. Kuma suna da lokaci domin su ma 'yan ƙasa ne. Na biyu, Fulani suna da wata matsala wadda su sarakunan mu sun sani. In an tara shugabannin su nan, an kai alkawari da su na kwana 30, in aka kwan 10 za su karya wannan dokar. In an ka kira su an kai musu magana, sai su ce baƙi na. Kowa san Hilani na. Yanzu wagga matsalar da ta faru, da za a kira wakilan Hilani wurin ga, sai sun ce ba mutanen su ba ne, baƙi ne suka zo suka yi wagga kisa. To kaga ya za a yi kai ka san baƙo ya shigo, ya shigo, amma kuma baka san wanda ya ɓanna ba. Kamata in dai har baƙo zai iya shigowa karkarar ga yau, to yau su sanar da shugabanni, to baƙi sun shigo, kayan wani abu shi faru. To bisa ga tsakanin Allah, Hilani mutane na waɗanda Allah ya musu ruhi, wanda ko an zauna da bahillace an ce za a kashe mutanen Runji, ba zai zo ya gaya ma Matankari ba. Sai dai yan abin da ya faru kamar irin wanda suka yi wannan, shi kwashe nashi da nashi wajen ruwa wuri.
Sannan na biyu, manoma ku yi haƙuri. An yi magana akan larduna ko burtula, wasu suna against ɗin wannan magana. To wannan matsala akwai ta, kowa ya san da ita. Yanzu kowa ya san ramin Gurunzumi na Kalmalun da ake ɗiba ƙasa. Duk shekara 10 kafin yanzu, kowa ya san akwai burtali wajen nan ya hi daga nan zuwa nan faɗi. Amma wallahi yanzu burtalin nan faɗi ne bai kai daga nan inda matankari yake zuwa inda mutanen. Kuma kowa ya san da wannan domin Allah. Saboda hakan ga ya kamata kowa ya lura da hakkin wani. DPO, idan baka mance ba, zaman da aka yi a secretariat an waɗa wani burtali wanda ya taso daga Illela ya biyo Amarawa ya tai har Gandu. Hasali wannan wurin ƙungurungum local government ta sai san wasu wurin nan sun gine shi. Kaga wannan Hilani su ma an shiga hakkin su. 'Yan ƙasa ne kamar da haƙƙin ɗan ƙasa. Illa Allah ya zaman ka gari ya zaman su daji. Saboda hakan ga shine a shawarori na a nan, domin hukuma ta zauna ta yi ta ma Hilani hakkin su, ta yi ta ma manoma hakkin su. Assalamu alaikum.
Sunana Adamu Yahaya Runjin Kalmari. To, alhamdulillah, Allah, na ji daɗin haka. Gwargwado tashi na ban taɓa ganin irin haka ba. Da yake duk matsalolin da aka ta fama da su, mai yiwuwa wasu ma ba a san da su ba, yanzu na za a san da su. Kuma yanzu in Allah ya so na ga an kama hanyar kai ƙarshen wagga lalura. Tunda misali bakin nau dai sani ban taɓa ganin haka ba. Amma da ganin haka, kaga an san cewa ana da buƙatar a zauna lafiya. Ko ba haka ba? To, sannan maganar da shi Musa Hanya ya ta maganar matsalar su da 'yan banga, ba wata matsala ba ce akan sun ga sun san su, kuma su a ganin kamar suna sa musu ido. In sun tai suna ɓanna, kowa na jin tsoron hita, amma su suna iya su sadaukar da rayuwarsu su hita. To shi ɗai a jin haushin su da su, amma babu wata matsala tsakanin su da su. Sannan duk matsalolin ga da ga faruwa, a gaskiya babu matsalar da ta faru gehen burtali. Sai dai suna da buƙatar abincin da duk suka so su ci ko ina yake, sai sun zo sun ci shi. Ga yanzu dai, farko suna iya yin ɓanna cikin sirri su gudu, yanzu ma gaban ka za su taho su sa dabbobin saboda suna da wuta. In ka yi magana su halbe ka, in ma ka taya ka kuma to sun ga damar ka tahin ma, in sun ka ga akwai wanda ka sani, wallahi sai sun kashe mutum, ba za su bar shi gara ba. Don kowa an ga da sun ka kashe, sun san su na wallahi. Kuma akwai gayyata, suna gayyato wasu baƙi waɗanda ba su ɗin ba, waɗanda su har sun yi su makamman ƙwarai. Assalamu alaikum.
In babu mai magana, za mu ce mun gode, Allah ya saka muku da alheri. Kuma insha Allah da wannan abin da tattauna nan za mu isar da shi ga hukuma. Kuma in Allah ya yarda an ɗau matakin kawo maslaha kan wannan matsala insha Allah. Insha Allah ta'ala.
Kamar yadda na ce tun shekaran jiya ina tare da ku dare da rana, na shigo garin nan. Kuma daidai gwargwado an bani haɗin kai. Dan zan iya tunawa jiya da safe na zo zan yi wani abu, na kusa in samu problem. Amma kuma cikin iyawar Allah, kuma da aka yi shawara, duk kowa sai ya ɗauki, ya gane cewa abin da aka yi daidai ne. Sai ya kasance ba a samu matsala ba. Ina muku godiya da haɗin kan da kuka bani. Kuma kamar yadda na gaya muku cewa wayannan ko su waye suka yi wannan, ko su waye, ko sun tashi ma sun bar Najeriya, in dai suna raye, a yi haƙuri. Bi iznillahi za ku ji abin da zai faru. Bi iznillahi, ku kwantar da hankali. Wannan maganar cewa kamar yadda ake maganar cewa ko wani ya ɗauki doka a hannunsa, don Allah don Annabi a guji yin wannan. Kada a ɗauki wayannan misali a ce Fulanin nan sun zama abokanan gaban ku. Dan Fulani yanzu zai iya shigowa daga wani gari bai ma san ma abin da ya faru da ƴan uwansa ba a nan garin. Wani ya nune shi a ce za a bige shi, an yi adalci? Wanda bai ji ba bai gani ba, ba yi adalci ba. Ina so in ƙara gaya mana, wannan ƙasar da muke ciki, Najeriya, wallahi ko mu so ko mu ƙi, sai mun zauna da Hausa da Fulani. Duk yadda za ta juya, ko me zai faru, dole mu zauna da junanmu. To Allah don Annabi, wannan da ya faru ya riga da ya faru. Da Allah kada mu ji kuma wani abu yana ƙoƙarin faruwa. Zo dai ban ga alamun haka ɗin ba. Ban ga alamun hakan ba.
Amma don Allah da Annabi ina so zamantakewar ku da 'yan uwanku Fulani, don Allah don Annabi kada ta samu matsala. Kamar yadda na yi magana cewa wannan kaddara ce, Allah ya kawo kaddara, kuma wa'annan bayin Allah da suka rasu, tun ran da suka zo duniya Allah ya rubuta sanadiyyar mutuwarsu tun ran da aka haife su, kuma babu wanda ya isa ya canza. To da Allah kada a sa wannan ya kawo wata gaba, mugunyar gaba tsakanin ku. Don Allah don Annabi ba ma so mu ji wani abu makamancin wannan. Ina mai tabbatar muku, ina mai tabbatar muku, hakkin wa'annan mutane bi iznillahi, ni dai ina DPO daidai gwargwado zan bi. Shi sarkin ku ya san yadda muke da shi, daidai gwargwado yana bani haɗin kai, kuma shi bai ga alamun wasa a tare da ni ba. Bai ga alamun wasa a tare da ni ba. To alhamdulillah. So na gode da haɗin kan da aka bani. Na gode, na gode, na gode, na gode.